Za mu fara labarin wasannin namu da ƙasar Faransa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa ta lashe gasar Ligue 1 ta ƙasar ta Faransa a daren jiya, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco suka tashi wasa 3-3, wanda hakan ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain lashe gasar a karo na 12 kenan, kuma karo na uku a jere, yayin da kawo yanzu ƙungiyar tana da guda 12 a tarihinta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain dai ta zama zakaran gwajin dafi a ƙasar Faransa tun daga lokacin da shahararren mai kuɗin Nasser Al-Khelaifi ya sayi ƙungiyar a shekarun baya, kuma ƙungiyar a yanzu za ta nemi lashe gasar cin kofin zakarun Turai, inda ta kai wasan kusa da na ƙarshe, kuma a ranar Laraban nan za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a ƙasar Jamus a wasan farko da ƙungiyoyin biyu za su fafata. Nan kuma ɗan wasan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Ederson, ya samu rauni kuma wataƙila ba zai sake buga wasa ba a wannan kakar. A yammacin jiya ne dai ɗan wasan ya samu rauni a wasan da Manchester City ta doke Nottingham Forest da ci 2 mai ban haushi, kuma ɗan wasan mai shekaru 30 a duniya ana sa ran ba zai fafata wasanni uku da Manchester City za ta fafata a gaba ba, inda wasa na gaba za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton, sannan kuma za ta kece reni da Tottenham, sai kuma wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a filin wasa na Etihad. Nan kuma ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen, wanda yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta ƙasar Italiya, yana ci gaba da tattaunawa da wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙoƙarin da Chelsea take yi na ganin cewa ta samu ɗan wasan gaba wanda zai zira mata ƙwallaye a raga. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tana zawarcin ɗan wasan wanda take sa ran shine zai maye mata gurbin Kylian Mbappe, wanda ake sa ran zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen wannan kakar. Yau kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ce take son ta ci gaba da riƙe ɗan wasa Jadon Sancho na Manchester United, wanda yake zaman aro na watanni 6. A watan Janairu ɗan wasan ya koma Dortmund zaman aro na watanni 6, kuma sakamakon tun bayan komawarsa ya taimaka an zara ƙwallaye, sannan kuma ya zara ƙwallaye guda uku, ya taimaka an zara ƙwallaye guda biyu, wanda hakan ya sa Dortmund ɗin take ganin akwai buƙatar ta ci gaba da riƙe ɗan wasan, kuma a ƙarshen wannan kakar za ta tattauna da Manchester United ta ga ko Manchester ɗin za ta iya mata ragin da ta siyan ɗan wasan. Nan kuma ɗan wasan baya na Chelsea, wato Thiago Silva, tun ya amince zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta ƙasar Brazil, ƙungiyar da ya fara buga wasa yana matashin ɗan wasa. Ɗan wasa dai a kwanakin baya ne da ya tabbatar da cewa ya kammala wasanninsa a nahiyar Turai, zai koma ƙasar Brazil domin ya ci gaba da buga wasanninsa. A baya ɗan wasan ya buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, sannan kuma ya fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa. Na kuma ɗan wasan gaba na Arsenal, wato Gabriel Jesus, ana sa ran zai sake sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙarshen wannan kakar. Ɗan wasan, wanda shekaru 2 da suka gabata ya koma Arsenal daga Manchester City, ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen ganin cewa ta ci gaba da riƙe mataki na ɗaya a kan teburin gasar Premier a wannan kakar, kuma ana sa ran idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin tana ganin ba ta buƙatar ɗan wasan gaba, za ta sake masa kwantaragin shekara 2 domin ya ci gaba da buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda take fatan lashe gasar Premier a bana. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.